Al'umma ku zo yau ga wata cibiya, in muka bi ta to ba mu babu shau.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala ashrafil mursalin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. A ƴan uwa maza da mata, mutanen duniya mai albarka, muna maku fatan alkhairi. Kamar yadda kuka sani, ni ne Mubarak M Sani TRK, mai kawo muku shawarwari abin da ya danganci game da abin da ya danganci harkokin ci gaban rayuwanku, ɓangaren gaya muku sana'o'in da ya kamata ku yi don samun buɗi da ɗaukaka, da matan da ya kamata ku aura don samun buɗi da ɗaukaka, da kwas na karatun da ya kamata ku yi don samun buɗi da ɗaukaka, da sunan da ya kamata ku sanya ma yaranku don samun buɗi da ɗaukaka, da irin kwas na karatu, da dai sauran shawarwari na harkokin duniya, har da ma lahiran gabaki ɗaya. A yau za mu yi bayani ne akan, kamar yadda a baya mun yi bayani akan ƙaddarar rayuwar usudu, aƙarabu, jauza'a da sauransu a bidiyon mu na saurara ka ƙaru. Kuma muna ƙara sanarwa, wannan karatu yana nan a pejin mu na gidan fassarar tafin hannu na Mubarak M Sani TRK, na pejin mu na Facebook. Akwai karanta ka ƙarunsa yana nan na karantawa, masu buƙata za su bibiya. Wannan na bidiyon sa ne, muna kiransa saurara ka ƙaru. To yau za mu yi bayani ne akan masu burjin saurara ka ƙaru, bayani akan masu burjin Sulɗanu. To shi Sulɗanu mutum ne mai haƙuri, yana da haƙuri matuƙa, amma idan ka kai shi bango, idan ya hasala, to zai iya yaɓa maka maganan da sai ka shekara 100 ba ka manta ba. Eh, su suna da haƙuri, amma idan sun hasala za su iya yaɓa maka magana ko kuma su ma mutum wani mummunan illa. Eh, kuma mafi yawancin masu wannan burji, mafi yawancinsu an fi samun waliyyai, musamman in sun zo a malamai, za ka samu ana samun manyan waliyyai, kuma mafi tarinsu suna da ilimi da hangen nesa. Idan Sulɗanu ya baka shawara a dai burjai, in dai ba aƙarabu ba ko hutu, babu masu hangen nesa sama da su. In dai kana son shawara, a baka shawara kai tsaye, kuma ko da nan da shekara 1000 ne za ka ganta insha Allahu, ka nemi masu wannan burjai, Sulɗanu, aƙarabu, hutu. To shi kuma Sulɗanu yana da wata baiwa wanda shi kuma ya bambanta da nasu. Shi yanzu idan wani matsala zai faru na sharri ko na alkhairi, yana iya ganewa, ko idan ka zo gabansa ka mai ƙarya zai gane. Shi yasa ma ake so su yi aikin ɗan sanda. To Sulɗanu shi a siffa nasa tsayinsa tsaka-tsaki ne, shi ba dogo ba, shi ba gajere ba, amma ya fi kusa da dogo, kamar yanayina da ku ganni haka, amma ni ba Sulɗanin ba ne. Yana da yalwan gashin kai, sannan kuma hancinsa ya ɗan kwalmaɗe. Eh, amma kuma wanin za ka samu bai kwalmaɗen ba, tunda wani ai ana gadon siffa a iyaye. Ana gadon kyau, ana gadon muni, ana gadon haske, ana gadon da dai sauransu. Sannan kuma haƙoransa ba su daidaita ba, yana da ɗan mararraban haƙora kaɗan, wani ma yana da wushirya. Idan yana kallon mutum, yana kallon, wato idan yana kallon mutane, shi ƙasa-ƙasa ya fiye kallonsa. Eh, ƙafafunsa sun fi sama da hannayensa, wato sun fi tsayi sama da hannayensa, yana da dogayen ƙafafu sama da dogayen ƙafa. Sannan yana da cututtuka da yawa kamar mura, mafi yawan cututtukansa irin su mura, wato irin su ciwon mura da kuma barbar. Eh, wani cuta ne barbar, kuma da kuma ciwon yatsa da kuma ciwon surɗan. Akwai wani ciwo da ake ce mai surɗan, amma an fi samun shi ƙasashen Turawa da wasu ƙasashe, mu ba mu da shi a nan ƙasashen. Ita surɗan wata cuta ce wanda idan ka kalli fuskar mutum ma ba za ka iya sake kallon sa ba. Sannan kuma ko ciwon jiki ko basir ko ciwon ƙafa, ƙafar hagu. Eh, Allah yana jarabtansa da yawan ciwon ƙafan hagu ko hannaye, wasu kuma daman ne ma. Sannan yana da siffofi kala-kala, akwai baƙi, akwai fari, akwai ja, akwai wankan darza, wankan tarwaɗa kenan. Sana'o'in da ya kamata ya yi don samun buɗi da ɗaukaka su ne sai da gishiri, sai da dabino, sai da gurumfa. Ina ga gurumfan dai Ban san inda zan faɗe shi da Hausa ba, ƙila ko akwai shi a nan ƙasan, in ma babu shi to yana dai ƙasashen Larabawa, ko haƙan borehole, ko haƙin rijiya, ko famfo, ko wajen ko famfo, ko duk abin da ya danganci kayan ruwa, kayan abinci, dillanci, manja, man ƙuli, irin su kayan lemu da sauransu, irin su provision, sai da tufafi. Zai iya yin kuma sana'an abin da ya danganci harkan wasan kwaikwayo, sannan da kiwo da noma. Sannan wajen zamansa su ne wajen da ake ajiye kuɗi kamar banki, ana so a ba su su zama aikin banki suke yi. Ana samun albarka a harkan banki, harkan canji, ko lambu, ko wajen noma, to dukka za su iya zama ko abin nan, ko zama gefen manyan ruwa irin su teku. To zai iya zama garurrukan da suke da manyan teku, zai iya zamowa mai kula da ruwa, wato ya kamata ya yi noman shinkafa ko rake ko kafeji, zai samu buɗi tare da ɗaukaka insha Allah. Sannan kuma zai iya yin kiwon kifi da duk abin da yake rayuwa a cikin ruwa irin su ƙwaguwa, kada, irin su kwaɗo, kunkuru, kifi da sauransu. Zai iya zuwa ƙasar Hajar da Bahrain da gabashin Kurasa, wato ya zauna ko kuma ya je neman kuɗi don samun buɗi da ɗaukaka. A Najeriya kuma zai iya zuwa a irin su Kano, Neja, irin su Kogi, irin su Rivers da dai sauransu don samun buɗi da ɗaukaka. Sannan kuma a ɓangare na karatu zai iya yin kwasa-kwasai kamar haka, irin su wannan course ɗin, irin su course ɗin irin su fisheries, dentistry, nutrition, peace and conflict resolution, irin su agronomy, crop production, plant science, home economics, irin su anatomy, irin su biochemistry. A course na karatu insha Allahu idan ya yi wa'innan zai samu buɗi da tare da ɗaukaka. Wannan shine bayaninmu na saurara ka ƙaru na masu burjin Sulɗanu. Insha Allahu idan kuna bibiyan mu za mu zo kan naku tun daga kan masu burjin Hemlu zuwa Hutu. Akwai na mata su ma ba mu manta da ku ba, kar ku yi fushi. Eh, akwai na mata, za mu zo kan naku. Ku dai ku dinga bibiyan mu a hankali saboda karatuttukan suna da yawa. Da haka muke sanar da masu buƙatar a fidda musu hanyoyin arzikinsu da ƙaddarar rayuwarsu da duk abin da suke buƙata da sana'o'insu, za su iya tuntuɓar mu. Ko masu buƙatar a musu fassarar tafin hannu za su iya turo mana ta WhatsApp ko kuma su kira su gaya mana zanen. Insha Allahu za mu gaya musu da yardan Allah ga damuwarsu, ga kuma mafitan da ya kamata a bi. Sannan kuma masu buƙatar fassarar mafarki su ma za su iya tuntuɓar mu su gaya mana kalan mafarkinsu, insha Allahu za mu musu bayani da yardan Allah. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Ta ce wuya in muka bi ta to ba mu babu shan wuya. Mubarak M Sani PRK.